A masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan shiri na musamman da za mu tattauna musamman akan matsalar da ambaliyar ruwa ta yi wa gonakai da kuma yadda masu hasashe suke hasashen cewa za a iya samun yunwa sakamakon wannan ambaliyar ruwa da aka samu, wanda ta yi sanadiyar tafiya da gonakai da dama, sannan kuma gidaje da dama, ko in ce gidaje da dama, gidaddaji da dama suka salwanta sakamakon irin mamakon ruwan sama da aka samu a wannan damana, wanda tunin ake ta kiraye-kiraye cewa idan Allah ya kai mu zuwa ƙarshen wannan damuna ya kamata gwamnatoci su yi wani abu musamman domin gyara irin wannan magudanan ruwa. To wani hanyoyi ya kamata, sannan kuma me ya kamata mutane su yi waɗanda suke zaune a kusa da irin waɗannan kwaruruka da kuma wanda ambaliyar ruwa ya tafi da gonakansu, irin tsare-tsare da ya kamata su bi domin haɓaka a harkar noman rani da kuma yadda za a dasa itatuwa a garuruka da dama domin a samu sauƙi ko raguwar aukuwan irin wannan ibtila'i. Kamar kullum, Husaini Sani Babangida sunana, nake mana lale marhabun da barkanmu da jibintar lamuran juna a daidai wannan gaba. Bari mu ji wane ne bakonmu kuma a wannan mako, sannan kuma yaya matsayinsa yake musamman a ɓangaren da ya shafi lura da muhalli da kuma abin da ya shafi wato a yanayi na samun mamakon ruwan saman da kuma hanyoyin da ya kamata magidanta ko kuma al'umma su yi domin kare kansu daga wannan ibtila'i, duk da cewa mun san kaddara ce, amma idan aka yi taka tsantsan aka kuma kiyaye, to Allah zai taimaka. A to ko wane ne bakon namu?
To, assalamu alaikum, sunana Comrade Sama'ila Umar Bima, shugaban ƙungiyar Joel Environmental Initiative, ƙungiya mai rajin kare muhalli wanda take da headquarter ta nan cikin garin Gombe, jihar Gombe, Najeriya.
Na'am. A Comrade, a shirye-shirye da muka yi wanda suka gabata mun tattauna musamman lokacin da ake tsaka da ambaliyar ruwa, lokacin cikin damunan nan da ruwa ya yi ƙarfi ya ta tafiya da gidajen mutane, asaran gonakai da sauransu. Wanda zuwa yanzu duk dai wai barna ko kuma gyara kamar yadda Bahaushe ke faɗi da damuna bana ta yi ta riga ta yi, kuma an ga girman a yanayin abin da ya faru. Shin kama daga gidaje da kuma gonakai, a matsayinka na mai lura da muhalli ko jami'in da ke lura da ɓangaren da ya shafi muhalli, ya girman barna ko gyara kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa da ruwan sama yi a wannan shekara?
Gaskiyan magana shine duk hasashen da aka yi kuma kusan ya zama gaskiya na batun abin da ake tunani zai faru a damunan da bana da ta wuce. Alal hakika an samu barna sosai, musamman ambaliyar ruwa da aka samu a garuruwa daban-daban ɓangare musamman arewacin Najeriya. Duk da cewa kudancin Najeriya dama sun saba samun wannan abun, amma bana ya yi muni. Arewa kuma ya yi fi muni. Don me? Don saboda mu ne kusan ginshiki na noma da ake a Najeriya. To abin nan ya zo ya fi shafan mu don saboda me? An faɗa mutane suna ga kamar ba su shirya ba. Kamar kwanakin baya na ga akwai wani hira da muka yi da wani gidan jarida, mun ya duba yanayi yadda abin da ya faru a kamar yankin jihar Kano da Jigawa. Kwamishina na yanayi na muhalli na jihar Jigawa ya ce an dubi hasashen nan, an duba aka ga ya za a iya kare shi, aka je aka ciccika buhunan ƙasa aka yi ta inda ake tunanin za a samu wannan matsala.
Na'am.
Amma manoma don saboda wani dalilan su na wanda suka jahilci wannan matsalar suna tunanin ba haka ba ne, suka je suka tafaffasa buhunan nan suna jawowa ruwa suna shigar da shi gonakansu. Wannan ya kawo da aka zo lokacin ya zo kuma sai ya shige su bagatatan, ba shiri, ba yanda za su yi, ba wanda za su iya karewa. To kaga wannan za a ce an samu yanayi na rashin fahimta. Because in an ce rashin fahimta, in gwamnati tana faɗakarwa tana nuna wa mutane al'umma ga yanayin da za mu tsinci kanmu a ciki, to ya kamata al'umman ta fahimta me yasa gwamnati ta yi kiran, me yasa kuma ake so a yi, me ake so gwamnatin mu ma take so mu yi, wani gudunmawa ne za mu bayar mu yi. Kar ka dubi gwamnati ka ce ai gwamnati daban ne, kai ne gwamnatin. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke ƙoƙarin al'umma su fahimta.
Na'am. Wato Comrade, na fahimce ka, kamar yadda masu magana ka ce sau taru a al'umma idan aka ce an yi hasashe, wasu sai su riƙa ganin a'a ƙarya ne, a'a ba wanda ya haɗa sani da Allah. Alhalin kuma akwai batu da ake ya bayyana ƙarara musamman kan hasashen nan a ilimi ne, kuma na daga cikin ababe da Ubangiji yake sanar da bayinsa cewa abu kaza zai iya faruwa.
Ƙwarai.
Ko da kan ya faru za ka ga wasu suna da ilimin abun kuma Allah zai sanar da su. Amma sau taru sai ga mutane suna watsi da irin wannan hasashe da ake yi, wanda kuma ya yarda cewa in bai da lafiya ya je asibiti, likita ya iya ce mishi kaza ne, amma za ka ga ya imani da wannan. Wane jan hankali za ka yi wa musamman al'umma masu irin waɗannan tunani na ƙin yarda da Shawarwari da masana suke bayarwa?
Gaskiya dole ne mu ja hankalin al'umma su fahimci wannan irin jan hankali da hukumomi suke yi din. Idan har zaka yarda da likita ya je ya ce maka ai ya gwada maka, ya yi scanning matar ka, ya ce tana ɗauke da juna, tana ɗauke da kaza, ko kuma a gwada jinin ka ce maka kana da malaria ne, kana da zazzaɓi, me yasa ka yarda da shi?
Namiji ne ko mace ce?
Me yasa baka sha maganin kawai ba? Wani sai ya sha magani har ya gama, sai ya ce sai an yi maka test. To test ɗin nan shi ma hasashe ne, ana nuna maka ne menene ya faru, me zai faru. To saboda haka wayannan abubuwan da ake yi ana yi ƙoƙari ne a ja. Kamar shi yanzu wannan hasashe da ake na yanayi ya zama kamar sabon abu ne muke gani. Kamar yadda muke gani ana cewa issue na climate change, sai ka ga mutum ya ce ai damuna ne ya zo gajere ne ya zo kaza, ai kawai yanayi ne na Ubangiji. A'a, idan ka duba ka gani da yanda kake tafiya zaka iya tashi daga gidanka ne kawai ka fita bayan gari ka je ka yi itace kirare ko ka yi itace mai kyau busasshe ka kawo gidanka a hura. Yanzu itacen yana ina? Babu shi. So ka tabbatar da cewa akwai canji na yanayin. So wannan ya nuna maka akwai canji na yanayi. Yanzu ko gero ka je saya ko dawa, idan ka ga 'ya'yansa da yanda kake samun gero gwarza gwarza, yanzu babu shi. Me yasa? Yanayin ya canja. So saboda haka wayannan abubuwan ya kamata ya baka, ya kai hankalinka ya duba ce to fa akwai matsala. Ya za a yi din? Shine irin wannan hasashen da manyan ƙungiyoyi suke, masana suke yi akan yanayi din, sai ka bi. Idan an ce lokacin shuka ne, ka yi shuka. Idan an ce maka zai wuce ka, za a yi. Babban abin da ya mana daɗi shine ko bai wuce kwana 2 da suka wuce ba, a nan jihar Gombe ita shi mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya sa doka a zamansu na majalisa da suke na majalisar zartawa, sun sa doka na cewa za a hana ƙona daji, sana hana makiyaya shigowa. Duk wannan abin shine don saboda mai an hasashen yunwa, don saboda amfanin gona da yawa ya lalace, gonakai da yawa ruwa ya salwantar da su. So saboda haka ana ƙoƙarin a bari makiyaya su bari manoma su kwashe amfanin gonansu, sannan ƙona wannan kuma don manoma su hana su daina ƙona gonakansu. Wani sai ya ƙona karansa, wani ya ƙona abu. Dabbobin nan fa suna cikin masifa su ma. Don me? Don saboda abin da suka dogara shi shine ciyawa. Idan ka ƙona ciyawan kuma fa an samu matsala. Don me? Don saboda wurare da yawa yanzu ya lalace. Idan ka duba makwabciyar mu jihar Nijar nan ta yi fama da kwanan nan da gobaran na wutan daji, wanda an fita da dawakai da raƙuma aka bi jeji ana kashewa, don saboda me? Hasashen yunwan da aka yi, dabbobi za su samu matsala. Jiya jiyan nan shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kwamiti da za ta duba wannan matsalan da aka samu na bana na ambaliyar ruwa da duka yadda ya shafi gonakai, ta duba sannan ta zakulo hanyoyin da za a magance aukuwan wannan abin nan gaba. To duk wannan ana yi don me? Ana yi don mu ne, don manoma.
Na'am. A to Comrade, bari ganin cewa lokaci ya fara hararan mu, bari mu koma kan batun da ya shafi a kwaruruka da muke da su a nan jihar Gombe da ma sauran yankuna a arewa maso gabashin ƙasa, da a baya al'ummomi suka ta kiraye-kiraye wa shi mai girma gwamna a nan jihar Gombe kenan da a yi ɗauki matakin gaggawa domin a ɗaure waɗannan kwaruruka. To yanzu Allah ya kawo mu lokacin a kaka ko in ce rani da ya kamata a ce an yi aikin waɗannan kwaruruka. Shin ya kake gani ko kuma me ya kamata a ce gwamnati ta yi a wannan ɓangare?
To alal hakika shine wannan a irin kiraye-kirayen da muke yi din da kuma kai gudunmawar da kake bayarwa na wannan kafa naka da kake jan hankalin al'umma akan wannan abubuwa muke kake faɗi tashi ka shiga kwarurukan ka hira da al'umma da sauransu. Allah ya taimake mu, shi mai girma gwamna ya ji kiraye-kirayen nan kuma ya ji ya amsa wannan kira din. Bana cikin ranin bana insha Allahu za a yi aikin kwarin da ya tashi daga cikin makarantar horas da malamai na FCE, wanda ya tashi ya shiga su London mai ɗorowa, ya shiga su Arawa, ya gangara ya tafi har gindin dutse za a yi shi. Sannan akwai wanda ya tashi daga bakin railway anguwa uku zai gangara ya tafi har gindin dutse, shi ma za a yi shi. Sannan wannan a iya tunaninsa an gama saka, za a saka shi, amma kuɗinsa ya yi yawa don saboda ya ƙunshi ayyuka manya-manya ne, don saboda duk binciken da aka yi wannan ya wuce kwari wanda ya tashi tun daga bayan House Assembly ya gangaro ya zo a anguwannin su Bagadaza Barunde nan duka ya gangaro ya BCJ ya gangara ya tafi har Leje, dutsen Leje.
ABC.
To wannan ya fi ƙarfin kwari ya koma kamar kogi, amma an riga an yi design ɗinsa ma an gama. Gwamnati ta ba da design ɗinsa har an gama. Wannan dole ne mu jinjina mai girma gwamna akan wannan, tunda an gama design ɗinsa. Abin da ake tunani shine a samu daman wayancan ɗin tukuna a tura su kafin nan sai a dawo faɗa wannan gadan-gadan. Don me? Don saboda shi ya fi barna, kuma dole ne a sa idanu a yi. Amma dama ya riga ya sa hankalinsa ya gama da ɓangaren arewa, idan ya gama da ɓangaren arewa ya dawo kudu. To saboda wayannan ɗin ƙanana ne a ƙarasa su kafin a zuwa rungumi wannan ɗin gaba ɗaya. To insha Allahu za a yi shi shi ma.
Na'am, to a ƙarshe me saƙonka ko kiranka ga waɗanda suke zaune kusa da bakin waɗannan kwaruruka?
Babban kiranmu da za mu yi shine, gaskiyan magana shine babban matsala da muke fama da shi shine yawan zuba shara, yawan gini a bakin kwarurrukan nan. Wannan babban matsala ne. Mutum yana gani kwari ne ya ce wai shi zai iya gini da dutse ya kare ko ya ga ya gina yadda kwari ba zai ci ba, babu shi. Ka nisance ta, ka bari gwamnati ta yi aikin da ya kamata a kare ta tukunna kafin a yi. Wataƙila ginin ka da zai yi shi zai kawo ya sake illatar da wayansu ko ya ƙara kwarin faɗi. Wataƙila zuba sharan da kake a wurin shi zai kawo kwari da ya sake matsowa kusa da gidanka. Don Allah al'umma su kiyayi wannan abun, su kiyayi shi, su nisance ta. In ka ga mutum yana zuba shara a wurin, ka iya ƙoƙari ka ja hankalinsa. Akwai kamfani masu zuwa da masu kwashe shara, ka tura su ta wurin su je su zuba shara inda kamfani gwamnati za ta ɗebe, ya zama na kwarin nan ya zama babu shara. Wannan shi zai taimake mu. Ya daɗa.
To duka duka a nan shirin na wannan mako zai ja linzami saboda lokacin da aka ɗiban ma shirin. Yanzu kan a madadin babban bakon namu na wannan rana, sunana Hussaini Sani Babangida nake cewa mu tara da ku wani satin.